Marigayi Manjo Janar Rabe Abubakar na daga cikin manyan hafsoshin rundunar sojojin Najeriya da suka yi fice wajen hidimta wa ƙasa a fannonin yaƙi da jagorancin hulɗa da jama'a. Ya shahara musamman a matsayinsa na mai magana da yawun rundunar sojojin Najeriya a lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙalubalen ta'addancin Boko Haram. An haifi Janar Rabe Abubakar a ranar 7 ga watan Afrilun shekara ta 1965 a ƙaramar hukumar Batsarin jihar Katsina. Ya taso ne a jihar Katsina, inda ya karatunsa na firamare da sakandare kafin ya ci gaba da matakin jami'a, inda ya samu digiri a fannin tarihi. Bayan kammala karatunsa, Rabe Abubakar ya shiga aikin soja a shekarar 1989, inda aka bashi muƙamin laftanar. Daga wannan lokaci ya fara gina aikinsa na soja, yana hawa matakai daban-daban na aiki da jagoranci a rundunar sojojin Najeriya. A tsawon shekaru fiye da 30 da ya yi yana aiki, Janar Rabe Abubakar ya riƙe mukamai da dama masu muhimmanci. Daga ciki kuwa akwai shugaban sashen watsa labarai na hedkwatar aikin soja na musamman a yankin Niger Delta, inda ya taka muhimmiyar rawa wajen yada labarai kan ayyukan tsaro a yankin. Haka kuma ya kasance kwamandan makarantar horar da hulɗa da jama'a ta rundunar soji ta ƙasa da ke jihar Eko, inda ya horar da jami'ai dabarun sadarwa da hulɗa da jama'a. Ya kuma yi aiki a matsayin babban daraktan hulɗa da jama'a a sashin jin daɗi da walwalar sojojin ƙasa na Najeriya, inda ya jagoranci shirye-shirye da suka shafi walwala da jin daɗin jami'an soja da iyalansu. A watan Ogas na shekara ta 2015 ne Janar Rabe Abubakar ya zama daraktan yaɗa labarai na hedkwatan tsaron Najeriya, wato babban mai magana da yawun rundunar tsaron ƙasar. Ya kuma maye gurbin Manjo Janar Chris Olukolade bayan ritaya daga aiki. A lokacin da yake wannan mukami tsakanin shekarun 2015 zuwa 2017, ya kasance fuskar rundunar tsaron Najeriya wajen bayyana matakan da ake ɗauka a yaƙi da Boko Haram da sauran barazanar tsaro. Ya riƙa gudanar da tarukan manema labarai tare da sanar da jama'a halin da ake ciki a fagen fama. Domin ƙara ƙwarewar aikinsa, Janar Rabe ya halarci darussa da horo daban-daban a Najeriya da ƙasashen waje. Daga cikin ƙasashen da ya je domin samun horo akwai Jamhuriyar China, inda ya samu horo na musamman a kwalejin horar da manyan hafsoshin tsaro da sauran cibiyoyin ilimi na soja. Bayan ya kai matsayin manjo janar ne ya ritaya daga aikin soja, bayan ya shafe shekaru masu yawa yana yi wa ƙasa hidima cikin aminci da sadaukarwa. Sai dai rayuwarsa ta ɗauki sabon salo ranar 31 ga watan Mayun shekara ta 2026, lokacin da wasu 'yan bindiga suka tare motarsa, suka sace shi tare da yin garkuwa da shi da matarsa, yayin da suke kan hanya daga Kaduna zuwa Katsina domin halartar wani bikin aure. Bayan kwanaki ana tsare da su, masu garkuwar sun fito da bidiyo tare da gabatar da wasu sharuɗa domin sakinsa da shi da iyalinsa, lamarin da ya janyo damuwa da addu'o'i daga al'ummar Najeriya, musamman ma tsofaffin sojoji da abokan aikinsa. Duk da ƙoƙarin hukumomin tsaro da gwamnatin jihar Katsina na ganin an kuɓutar da shi, daga bisani aka sanar da rasuwarsa yayin da yake tsare a hannun masu garkuwa da mutane. Rahotanni sun nuna cewa matsalolin rashin lafiya da suka hada da ciwon suga da hawan jini ne suka ta'azzara lokacin da yake hannun 'yan bindigar. Marigayi Manjo Janar Rabe Abubakar ya bar tarihi a matsayin jarumin soja, gogaggen jami'in hulɗa da jama'a, kuma ɗaya daga cikin hafsoshi da suka taka muhimmiyar rawa wajen yada labarai na rundunar sojojin Najeriya a lokacin da ƙasar ke fuskantar manyan ƙalubalen tsaro. Al'amin Suleiman Muhammad, FVM Hausa International.